Mun dakata daidai inda fita ya Lab ma ya fita kafin nan ya mai da ƙofar ya rufe. Lab kan ma bin wajen yayi da kallo bayan plan nasu ne, wanda ma ba kowa zai ɗauka akwai ƙofa a wajen ba, kasancewar gadin ya kewaye wajen har ya ɓoye ƙofar. Gaba Majid ya ƙara, Lab na bin sa a baya har suka isa wani ƙofar gate wanda ake kira da back door na gidan. Nan ma key Majid ɗin ya saka ya buɗe ƙofar suka fita, kafin nan ya mai da ƙofar ya rufe har da ma murɗake. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan layin su Majid ɗin suka ɓulla, wanda ma nisan sama da babban gate na gidan zuwa inda suka ɓulla tafiya ne mai tsawo sosai. Waya Majid ya ɗauka ya kira ya kafa a kunne, "Yes, na fito, ka ƙaraso, muna kusa da wajen suya." Yana aje wayan ya kalli Lab da ke ta kallonsa, don shi wallahi sosai yake mamakin abun. Ashe duk rashin jinsa Majid ya dama shi ya shanye, tunda shi bai taɓa ya fita a gida a ɓoye ba cikin dare ma. Mu je kola wajen mai suyan nan, mu jira shi a wajen. Takawa suka yi ɗan yi tafiya kafin nan suka isa wajen. Wani mai nama ne, zama suka a gefensa suna jiran kamar ma yadda Majid ɗin ya ce. Ba a jima sosai ba sai ga wata azababben mota ta yi fakin a gaban mai naman. Miƙewa Majid ɗin ya kalli Lab, "Mu je." Miƙewa Lab ɗin ya bi bayansa. Buɗe gaban motar Majid ya shiga, Lab ma baya ya shiga. Yaron da ke tuka motar ba zai wuce shekaru 21 ba. Za su tsara da Majid ma yana tukin suna shaƙiyancin su da Majid. Daga ganinsa sama sama da ƙasa kaga gata sosai kuma ɗan manya. Dan juyawa ya kalli Lab, "Sannu Lab ko? Ai Majid na bani labarin ka sosai, amma ba mu taɓa haɗuwa ba sai yau." Ayya. Kai wai Lab ya ce yana bin titi ma da kallo ta glass mota, don shi kan ma yanzu kan ba surutu ba ne a gabansa. Kyale shi kawai da ya faru, ƙyale shi kawai da ya faru. Abu ke damunsa, shi yasa ma ka gansa ma sai wani basarwa yake. Majid ya ce dan ya ji kunya abin da Lab ɗin ya yi masa, yadda yake ba wa Faruk labarinsa ba haka ya gan shi ma. To Allah ya gyara mana, shine abin da Faruk ɗin ya ce. Suka ci gaba da hiran ‘'yan mata suna surutun su, amma Lab bai ce komai ba, yana jin ɗacin su ne kawai, yana ta jin taɗin su da kuma jin haushin su. Mintuna 20 ya kai su wani ƙayataccen hotel mai shegen kyau, tun daga gate zaka gane lallai ana party, kuma na manyan yara, yaran ma matasa. Shiga gate ɗin suka yi, Faruk ya yi parking ya a parking space na da ke hotel ɗin. Duk suka buɗe ƙofofi suka fito, bin wajen kawai Lab ɗin yayi da kallo tun da suka shiga. Su da Ade ba su taɓa zuwa waje tun da suke sheƙe ayansu, su da Ade ba su taɓa zuwa waje irin wannan ba. Ga 'yan mata ko ta ina, ga matasa nan birjik, wasu na shiga hall, wasu na fitawa, wasu na hira a waje. Zuwan Sulhab shi ya ɗauki hankalin matasan da ke wajen, a take suka soma ihu suna sowa, "Ga MJ, ga MJ da Fezi." Wani doro Majid ɗin yayi yana wani ɗan iskan tafiya irin na 'yan iskan nan na duniya. Shi da Faruk har suka shiga cikin hall ɗin, tsabar fasa kai sun mamanta da Lab. Shi kan ma ganin wasu kujerun plastic da ke kusa da flowers da aka ƙayata hotel ɗin da shi ya sa matsawa ya zauna akan kujera yana bin ko ina na haraban hotel ɗin da kallo, har idanuwansa suka faɗa kanta. Tana tsaye sanye da wani ‘yan iskan wando da riga, sun matuƙar matse ta sosai, gashi ma gashin attach da ke zube a gadon bayanta, fuskan nan ta sha makeup sosai. Ƙara ware ido yayi da kyau yana ƙara kallonta sosai, kuma ma ya miƙe tsaye don kamar mafarki yake ba zahiri ba ne, dama haka take. Ba kowa ba ce face Farida, budurwan Anwar, ko in ce matar da Anwar zai aura, don har date na auren su an yanka. Mamaki ne kusa kashe Lab, don ita ce Amira a islamiyar su, kuma sosai iyaye ke alfahari da ita, ana nuna wa 'yan matan islamiyar su su yi koyi da halayyanta. Ashe abun ba haka yake ba, kullum tana cikin hijabi har ƙasa, ana taɓo ta za ta ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ashe fuska biyu gare ta. Lokacin da Anwar ya fitar da ita akan matar da zai aura, babu wanda bai yi na'am da abun ba. Da sauri ya juya musu baya ganin ta kusa kama shi yana kallon ta, gashi ma har hall ɗin suka nufa. Agogon hannunsa ya duba, ƙarfe 10:39. Miƙewa ya da sauri ya bar wajen, tsayawa ya a jikin motocin da ke park yana kallon ta har ta shiga ciki. Hannu ya saka a jihunsa wayan babu waya, sai yanzu yake jin haushin rashin waya a hannunsa. Ya bar wayansa a gidansu. Shiga ciki yana bin hall ɗin da kallo, maza da mata ne ana ta rawa, ga 'yan matan musulmai da kiristan nan cikin bad dress, sai faman miƙa wuya suke yana neman, sai rawa kawai suke suna mimmiƙewa. Yana ta mimmiƙa wuya yana neman su Majid. Aiko can wani tebur ya gansu zaune da 'yan mata ana ta hira ana mammatse su, ta can gefen su ma Farida ne tsaye suna magana da wani.
Wanda a dukkanin alama birthday nasa ne. Dole ya sa bin cikin mutane, yana tafiya yana sun koyar da kai har ya iso ƙofar da Majid ɗin ya juya mata baya, wanda ma ba za ta ga fuskarsa ba sai bayansa. Ya zauna kan kujera ya bata baya. Amsar wayar Majid ɗin ya kunna kyamara tare da karɓan hulan Faruk facing cap ya rufe fuskarsa sosai. Tashi ya koma tebur ɗin baya ya zauna sosai yake bin duk wani abun da take. MC ne ya soma magana bayan ma an tsaida kiɗa. Muna ma manya-manyan baƙin mu barka da zuwa, wannan muna son ganin shiga. Muna son ganin shi Kebi uban gayya a fili tare da zazzafar budurwarsa Feri su ƙaraso, muna son ganin su. Farida ce ta shigo fili da wani yaro da ba zai wuce shekaru 23 ba, yana riƙe da hannunta suka haura kan step ɗin. Za su yanka kek aka kawo aka aje musu. Kebi ya ɗauki wuka ya saita kan kek ɗin yayin da Farida ta ɗaura hannuwanta akan nashi. Shi kuma Lab sai ɗaukar hoto yake da bidiyo tun da suka taso. Gashi jama'an sun mimmiƙe tsaye suna musu wanka, suna musu wishing na birthday. We wish you happy birthday. Yanka kek ɗin suka yi, Kebi ya ɗauka ya sa mata a baki, ita ma ta bashi kafin nan ya kama bakinta ya bata wasu hot kisses. Take wajen ya kashame da ihu, ihu su Majid da tafin su kawai ake ji. Waƙa aka sake wanda mutum zai ji shi har tsakiyar kansa kafin na aka kashe wutan hall ɗin. Habawa ba sai an faɗa ba kuma kun sa abin da zai faru, to duhu ya bayyana kan sai iskanci. Duk namijin da ya kama mace take zai danne ta a wajen. Lab da zuciyarsa ke bugawa da sauri ya rinka laluba yana neman hanyar ƙofar, jin wani ya kama shi yana ta jansa. Ihu ya fara yana namiji ne ba mace ba, amma ina sai ma ji da ya mutane biyu suna shure shi sama. Wani irin wainuwa ya yi kaɗa wa ɗayan cizo har sai da ma wayar hannunsa ma ta faɗi ƙasa. Garin sauri ya ji ya taka ta, ta suɓuce ta yi wani wajen. Dole bai da wani zaɓi sai na fita hall ɗin da gudu-gudu yana tattaka mutane ya samu ya fita ciki. Duk ya biya haɗa gumi cakab ya fito. Direct gate ya nufa, amma abun baƙin cikin bai samu ko da tsuntsu a titi ba. Ga garin shiru, babu motsin komi. Agogo ya duba ya ƙarfe 12:19 da dare. Hankalinsa ne ya ƙara tashi ba ɗan kaɗan ba. Da ya sani, da ya sani, da ya sani da bai biyo Majid ba. Don hankalinsa ma kwance yake a gida bai damu ba, amma yanzu gashi nan ya kawo kansa inda ma hankalinsa ya tashi. Kai a taƙaice da ma ya sani da gidansu ya koma ko kashe shi Muzammil ɗin zai yi da wannan tashin hankali. Gashi ba ta ƙofar gate suka fita ba, bai san ma ta ina ma zai shiga ba, ina ma ya je ke buga ƙofa aka buɗe masa. Idan ma ya je buga ƙofa aka buɗe masa bai san amsar da zai bawa yayan nashi ba, kuma ma ko giyan wake ya sha ba zai kuskure ya koma gidansu ba a yanzu. Kama ginin hotel ɗin yayi, duk abin duniya ya biya dame shi ya zauna. Yana nan tsaye a wajen har 1 na dare kafin nan ya fara ganin yara na fitowa ɗaya bayan ɗaya. Da yake dare ne babu wanda ya lura da mutum a gun, sai can kusan ƙarfe 1:27 ya ga motar su Majid na ƙoƙarin fita a gate ɗin. Ai da sauri ya zo ya sha gaban su. Tsayawa Faruk ya yi a mugun zuciya laɓin ya buɗe ƙofar ya shiga ya mai da ƙofar ya rufe da ƙarfi. Amma wallahi Majid Allah wadaranka, ashe iskancin da kuka san ma za ku zo ku yi kenan ka cewa wai na biyo ka. Yanzu na gane dalilin da ya sa ma yaya baya son zamana tare da kai, ashe hakan alkhairi ne. Kaga Lab dakata, ba fa jawo ka ne da ƙarfi ba, kuma ma in ka san ma kai ƙaramin ɗan iska ne me yasa ma ka shigo ciki? Majid ni kake kira da ɗan iska? Lab ya tambaye shi ransa na ƙara soyuwa. Ga baƙin cikin batar wayar nan ta Majid, shi kan ya rasa ma wani bidiyo ma ya rasa ma, shi kan baƙin cikin shi ya rasa wannan bidiyo. Ya san duk abin da zai faɗa a kan Farida babu mai yarda don kaf unguwarsu yabonta ake. Ya so ya amfani da bidiyo wajen hana aurenta da Anwar saboda baya ƙaunarta yanzu, ya ji ya tsane ta kwata-kwata kuma baya fatan ta auri ɗan uwansa. Ke ƙi kake ji? Faruk ya taka birki da ƙarfi suna salati da Majid don saura kaɗan ya buge wani tsoho. Allah ya so shi. Lab kan dafa ƙirjinsa ya haka kawai zuciyarsa ta tsinke da sauri-sauri. Su Majid suka fito a motar suka nufi tsohon da ke duƙe a ƙasa, jikinsa na rawa. Ɗago shi Faruk yayi yana ba sa haƙuri tare da tambayarsa abin da ya shafe shi a daren nan, abin da fito da shi. Shi kam tsoho sai kallon gilas ɗin motan yake ta inda Lab ɗin ke zaune yayi sumar zaune ganin tsohon jiya da nan ta hana shi bashi kuɗi, kuma ya zo ya yi mafarkinsa kafin nan ya yi. Kuma ya zo ya yi mafarkinsa kuma gashi nan ya yi.
Yana da ganin su suka ba shi haƙuri tare da tsallaka titi da shi suka taho motar. Ja Faruk yayi suka bar wajen. Kamar yadda Faruk ya ɗauko su haka ya maida su. Lokacin dare yayi sosai, wajen shuru, babu motsin kowa. Ga baki ɗaya Lab ya shiga damuwa, Allah Allah yake ya gansa a ɗaki kar wani ya gansu. Buɗe back door ɗin Majid ya suka shiga, ya maida ƙofar ya rufe kamar ma yadda ma ya buɗe. Tafiya suka yi a garden kamar ɓarayi, suna zare ido. Su waye a garden nan? Su wane ne? Suka ji muryar ɗaya daga cikin security na gidan ya nufo garden ɗin da toci mai haske. Habawa Majid da Lab, haba Majid da Lab, kafa mai kaci ban baka ba. Da gudu suka dinga guduwa. Jin gudun kafafuwa ya sa security hura usur take yan uwansa a take sauran ma suka nufo garden ɗin. Tashin hankali ya sa su Lab ɗin kasa buɗe ƙofar, ganin an kusancin musu ya sa su hawa bishiya suka laɓe. Lab sai tsine wa Majid kawai yake a ransa. Securities kam sosai suka yi ta checking na gidan amma ba su samu kowa ba. Sun yi iya dubawansu amma shiru. Sai daga baya ne wani ya ga shaitin takalmi a tabon da ke garden ɗin. Haka ya ƙara tabbatar musu akwai mutanen da suka shigo garden ɗin. Bin shatin suka yi har hanyar backdoor da har hanyar backdoor da ba za su zargi wani ba ne ya shigo, ƙofa a rufe, sai dai a 'yan gidan ne. Hakan ya sa suka ƙara tsananta tsaro da sa ido, suka yada zango a garden ɗin. Wannan tashin hankali duk su ɗin na kan bishiya suna jin sa. Hannu ya ɗago ya ga time da yake agogo mai wuta ne a hannunsa, ƙarfe 3:31 na dare. Wannan dare dai mutane uku sun kasa bacci: Mubina, Lab, Adewale. Don shi Majid kan tuni ya jingine a jikin reshe ya kama bacci abinsa, ko a jikinsa kamar ma a gadonsa yake kwance. Banda Lab da sauro suka tasa shi a gaba, ga fargaba da ke damunsa. Sulam na garden a zaune akan bishiya dan bacci ne ma dan saci Lab mafarki. Kwance yake yana bacci akan bishiya, wani gawurtaccen maciji ne mai girman gaske, baƙi ƙirin, yana ratsayo ganye da reshe yana tafiya yana fidda harshe. Hawa kan Lab ɗin yayi, ya sa bindiga ya sa yana naɗe Lab ɗin, ya sa bindinsa yana naɗe Lab ɗin kamar ma ta yaya. Yayin da tsohon nan ya bayyana a gaban Lab, shi ma hannunsa cikin ya saka cikin dariya ya damƙo maƙogoron Lab da ƙarfin gaske, wanda ya sa farkawa a cikin mafarkin. Ihu yake yana neman taimako yayin da tsohon yake ƙara damƙar masa maƙogoro har yana jin numfashinsa na ɗaukewa. Bayyana ta yi a ƙasan bishiyan wanda ya kasance mai nisa daga ƙasa zuwa sama, har ya kai sai dai a rinƙa ma hango mutum ɗan kaɗan kaɗan a ƙasa. Ihu take tana cewa, "Lab, Lab, ka farka, Lab, ka farka, ka farka, na roƙe ka, ba zan iya ƙwatan ka ba, ka farka, ka yi min nisa sosai." Kuma ta kama bishiyar tana hawa, amma tamkar ana ƙara nisan ta tsakaninta da bishiyar da ganye. Tana hawa amma ihu yake. Wani ihu ta masa da ƙarfi wanda Lab ɗin ya ji shi har tsakiyar kansa. A take farka, a zahiri ya jiƙe sharkaf. Kallon inda yake yi da gaske a bishiyar yake, ga wani motsi da yake ji a saman reshen gefensa, wuyansa aka shaƙa, gani yake kamar ma da gaske, don wani irin raɗaɗi yake ji a wuyan nashi. Hannu ya saka yana shafa wuyan shi. Ai da sauri ya riko daga kan bishiyan, jin ana kira-kiran sallan asuba, jikinsa sai rawa yake. Bai kota shi Majid ba, ya wuce ɗakin masallacin da ke gidan ya alwala. Famfo ya shiga alwala ya a famfo. Ya shiga ya zauna kamar mintuna 30 sai ga ya Jafar da Hashim sun shigo, da mamaki suke kallon sa ganin ya fito da wuri, amma sai suka kau da mamakin tunawa da Lab na son ibada, bai cika wasa da sallah ba. Kai Lab, ina Majid? Kun kwana tare amma ka zo masallaci, ina yake shi? Yana ɗaki, na bar shi yana alwala, zai fito. Shine abin da ya ce kawai da ya ja bakin sa ya shiru. Security ma sun shigo, aka tada sallah da su, ana idarwa aka gaggaisa. A nan ɗaya daga cikin security ɗin ke sanar da ya Jafar akwai wanda ya fito a daren jiya, dan sai ƙarfe 1 ma ya dawo, amma sun rasa mata ina ya shiga ko ya fita. Haɗe fuska ya Jafar ya yi nufi cikin gida, dare ɗakin su Majid ya shiga, wayan bai ga Majid ba. Ya sake duba toilet, babu kowa. Fita yayi a ɗakin daidai lokacin su Lab ɗin suka shigo falon. Kallon Lab yana kallon diresin nashi da takalmin kafarsa, rai a ɓace ya ce, "Ina Majid? Lab, kar ka kuskura kai min ƙarya. Ya kwana a gidan nan koko bai kwana a gidan nan ba? Na san ina kuka je. Ko bai kwana a gidan nan ba? Sannan kuma ma ina kuka je?"
Shiru Lab ɗin yayi, ya ma rasa ta ina zai fara, shi kam ya shiga ukunsa, wallahi da ya sani ma da bai zo gidan nan ba kwata-kwata. Daka musu tsawa ya Jafar ya wanda ya sa sauran yaran da na fitowa suka ji ko lafiya da ninnifa suka fito su ji ko lafiya da asuban nan. Kai Lab, ba da kai nake magana ba, ina Abdulmajid? Lab kam shiru ya kasa magana, baya son ya ce komai akan Majid. Lab, ina maka magana kamin shiru? Ya Jafar ya ƙara daka masa tsawa, amma ina Lab kam ya ƙi magana. Ninni ne ta saka baki, Lab kai magana mana, ina Abdulmajid ɗin, dama ba tare kuke ba? Kafin ma ya bata amsa suka ji motsin buɗe ƙofar da rufewa a sashen su Majid ɗin. Juyawa ya Jafar ya yi nufi ƙofar sashen su, Ninne ma suka mara masa baya. Ya Jafar na buɗe ƙofar daidai lokacin Majid ke tura ƙofar ɗakin su zai shiga. Dakata Majid. Tsayawa ya jin muryar daɗinsa. Ninne ne ta tafa hannayenta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku Majid. Ina zaka saka kanka ne? Wai ashe da gaske ne jita-jitan da nake ji a gari ana cewa kana kwana a hotel? Majid, yaushe ka tafasa har zaka ƙone? Yaushe ne ma aka haife ka Majid har ka san kwanan waje? Wato shine ma ka ja Lab kuka fita tare ko? Sun koyar da kai Majid ne. Ya Jafar kam ransa in yayi dubu ya ɓaci, hannu ya mika Majid, ba nikin inda ka je ka ɗauka har kana fita ta backdoor. Wato Majid ni ban ma isa da kai ba ko? Har barayi kake nuna wa ƙofar sirri na gidanku ko? Hannu Majid ya saka a juya zaro kiɗin ya mika wa daji, babu alaman damuwa a fuskarsa. Juyawa Jafar yayi ya koma falon da ya bar Lab. Har a lokacin yana tsaye kallon sai Lab, bari ka ji, zaman ka cikin gidan nan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ka zo ka zauna ku taru ku lalace ba, don haka ka je ka ɗaki ka jira Muzammil, an jima zai zo ku tafi. Yana ƙarasa magana ya juya ya bar falon. Nenne da Hashim kan faɗa suka rufe Majid da shi kafin nan suka juya suka bar masa wajen. Ɗakin sa ya shiga, Lab da ke tsaye a falon shi ma ɗakin Majid ɗin tura ya shiga. Majid da ke tsaye a tsakiyar ɗakin ne ya kalle shi, sannu Lab, haka muka yi da kai? Sai ka tashi ka shiga gida ba za ka tada ni ba, ai shi kenan hankalinka ya kwanta, ai yanzu ban wayata. Ko kallon sa Lab ɗin bai ba, ya buɗe wardrobe nasa ya ɗau jallabiya, tuɓe kayan jikinsa ya zura jallabiyarsa, ga kansa da ke masa ciwo na rashin ma bacci da bai samu ba jiya. Magana fa nake maka fa Lab. Shiru Lab ɗin bai amsa masa ba, ya nufi ƙofar ɗakin. Shakumo sa Majid ɗin yayi zafin rai ya ce, ka ban wayata, dama Lab a cike yake tam, jiran kaɗan kawai yake ya fashe. A take bangaje Majid ɗin suka kaure da faɗa. Faɗa suke yi sosai, ya ɗaga Majid ɗin ya buga da tais, wani ƙara Majid ɗin ya sake da ƙarfi yana kiran Ninne. Ninne da ke zaune a falo tana ba ma mai aikin ta odan abin da za ta dafa musu na karyawa, da sauri ta miƙe jin Majid na ƙwala mata kira. Da ƙarfi ta ci na cin tuwo ta shigo. Da sauri ta nufi falon nasu, tana shiga ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Subhanallah, me zan gani haka Lab? Sake shi mana, ta ce tana ƙoƙarin shiga tsakankanin su, amma ina Lab ya yi zuciya sosai, ƙin barin falon ya shiga barin faɗan yayi. Da gudun Ninne ta yi ɗakin Hashim tana ƙwala masa kira da ƙarfi tana salati. Buɗe ƙofar yayi fuska ba walwala don duk abin da suke yana jin su sare tun da ɗakin na manne da nashi, da gangan ya bar su su yi ta dakuwa. Hashim fitowa, Hashim ka fito ka zo ka raba yaran nan, Lab zai kashe Majid. Ka san shi da zuciya bai san bare ba, kai sauri, ta faɗa tana kama hannunsa. Suka shiga ɗakin tare da taimakon Hashim aka raba faɗan, amma dai Majid kan ya daku kan. Juyawa kawai Labu yayi ya fita ɗakin bayan ya Hashim ya raba su faɗan. Fita yayi a flat ɗin gabaki ɗaya ya nufi gate, buɗewa yayi ya fita tare da mai da ke buɗewa yayi ya fita tare da buɗewa yayi ya fita ya tare mai keke napep ya hau da gidan mamin sa ya nufa, don ya san muddin ba gidanta ya je ba bai san inda zai je da sassafen nan ba. Nokin na gate ɗin gidan ya sau uku kafin nan mai gadi ya zo ya buɗe, ganin shine ya sa ba shi hanya ya wuce tare da mai da ƙofar ya rufe. Buɗe ƙofar falon mami ya a hankali ya sa kafarsa ya leƙa falon, ganin ba kowa ya sa shi shiga ciki da sauri ya nufi wani ƙofa da ke falon. Tura ƙofar yayi ya shiga extra room ne kowa a ciki, babu kowa a ciki. Ya mai da ƙofar ya rufe, ya zara jallabiyar jikinsa ya kwanciyarsa akan gadon ya ja bargo lulluɓe. Ko mintuna 3 bai yi ba wani wahalallen bacci ya awon gaba da shi. Ta ɓangaren nan nakam tun ƙarfe 4 na asuba mom ta zo ta tada ta, haka ta miƙe jikinta babu ƙwari ta shiga dole ta yi wanka, ta wanke fuskarta jikinta da sauri sauri, sai dai hannunta da take jin zafi baya mata daɗi. Sharan falo ta yi da kicin da baranda, ta yi mopping duka, ta share tsakiyar gida duka, wanke wanke da ke kicin duka ta bi ta wanke na gidan. Kowa na bacci sai ita kaɗai kawai tana aikace aikace.
Sai misalin ƙarfe 6 na safe ta fara ɗaura breakfast. Golden yam ta soya musu, sai tea ta iba wa Kiki a roba na take away wanda lab ya zuba mata abinci a ciki. Ta saka tea a flask nasa kamar jiya, ta jere a laida ta aje. Kulolinta ta jere musu a dining. Lokacin ƙarfe 7 yayi. Ɗaki ta shiga ta yi wanka, ta sanya uniform nata ba tare da ta tsaya ta ga saukowar jama'ar gidan ba. Ta sake ɗaukan jakanta da ledan da ta sanya abinci ta bar gida. Adewale haka ya kwana bai runtsa ba. Sai kusan ƙarfe 4 na asuba ya samu ya ɗan kwanta. Misalin ƙarfe 7:30 Papa ya zo ya fara surfa masa masifa akan ya tashi ya tafi makaranta. Su kamar yadda principal ɗin ya ce ya tashi su tafi tare. Shi kuma Adewale ya ce babu inda za shi, bai da lafiya sosai. Rikice barke, mama ta rasa ma bayan wa za ta bi. Na Adi ne ko na Papa? Ƙarshe ma da Adewale ya gaji fita yayi a gidan ya bar Papa, sai masifa yake wai ya raina shi. Adi na fita daga gidansu rasa ma ina ma zai je, ba zai iya zuwa ma gidansu Nabil ba yanzu saboda Mubina. Haka ko gidansu Lab ɗin ma ba zai iya zuwa ba. Gidansu David da ke kusa da gidansu ya shiga, da yake David irin yaran nan ne da iyayensu ke musu part nasu daban, hakan yasa su wucewa part nasu David ɗin. Ya je ya kwanta don ma duk ba sa nan sun tafi makaranta. Mubina yau haka ta tashi jiki babu ƙwari, komai take a sanye, wanda har inna sai da ta gane mata, amma ta mata tambayar duniyan nan amsan ɗaya take bata shine babu komai. Shiryawa ta cikin abaya baki da gelensa, ta rataya school bag nata a kafaɗa. Kallon inna ta yi, "Inna, zan wuce." "Au, yau ma akwai makaranta ne? Shine ma kike yin komai a sanyaye?" "Eh inna, akwai makaranta yau, muna da ma paper da safe." "Ke kika san paper, ni ban ma san shi ba. Yanzu dai ga wannan, sai ki kuɗin mashin. Canji kya riƙe hannunki ki karɓi ki yi wani abu da shi." Karɓa Mubina ta yi tare da ma inna godiya. Har ta saka kai za ta fita ƙofar sai ga babban su. Tsugunawa ta yi ta gaida shi, "Ina kwana babba?" "Lafiya Mubina, sai ina haka da sassafen nan?" "Makaranta zan je babba." "To Allah ya bada sa'a, amma ni dai ba na son wannan karatun, ba son wannan karatun nake ba. Kawai da yake sanar da Ahmad in ya turo, don ni kan na gaji da wannan fikilin da sunan karatu. In ya so sai ki karatun a gidan aurenki. Kya ci gaba ɗakin ki, bai fi ba? Amma a ce budurwa shekaru 20 tana gantali a titi, wai ku yaran zamani yan boko babu abin da ya dame ku." Shiru kawai Mubinan ta har ya ƙara shi maganar nasa da mitarsa. Ta masa sallama ta wuce abinta. Baffa Ado da sallama ya shigo cikin gidan. Amsa masa inna ta, "A'a, lale lale Ado. Ado ne yau a gidan namu, wato sabon gani kenan wata." Inna kenan, wallahi abubuwa ne sai a hankali, amma ni karan kaina ina son shigowar akai akai. Kai dai kan kai ka jiyo, gani nan dai ni na haife ka sai ka fi wata ma baka tako ni ba. Ga mu baki da hanci, amma da yake ita Asabe uwar matar ka ce, ga ka ga ta. Ba wata juma'a da za ta zo sai ka je ka gaishe ta. Yanzu dai inna, don Allah don Annabi ki haƙuri, kuma wani munafukin ne ma ya kawo miki wannan gulmar. Ni ce munafukar da na jiyo gulmar Ado. Ni ce munafukar da na jiyo gulmar da kaina. Shine amsar da inna ta bashi dan maranta ya sosu da ɓaci. Ki haƙuri inna. Dama ai ba za ka mini komai ba. Duk wanda ma yayi nagari ai dan kansa ne ko? Yanzu me ke tafe da kai? Dan na san ma in ka taki kafar ka a gidan nan to kan tabbas da abin da ya kawo ka. Sun koyar da kai ya cikin kunya ya ce, "Inna, dama jiya ne principal ɗin makarantar da yaron nan Nabil ke ciki ya kira ni akan yau yana son gani na da shi Nabil ɗin. Duka shine yanzu ma na zo ma mu wuce mu ji ko dai lafiya." Tafi hannaye inna ta yi, wato wani abun Nabil ɗin ya sake jawowa kenan ko? Dan ni kaga irin wannan kira daga shugaban makaranta ka san ba na lafiya bane. To ni fatu na ga ta kaina. Bara ma na kira maka shi, yana ɗaki yana baccin asara. Shi bai tsaya ya mori arziki ba, ya yi karatunsa, shi bai je shago ya nemi kuɗi ba, tunda iya ɗinkin nan sai ƙura da yake haɗawa kansa. Ya dawo gida ya zauna ya yi ta bacci. Wai ni kan ya zan yi da yaron nan ne? Ni fatu, tunda ni na haifi ubansa kuma maraya, dole dai kan ni kan zan zauna da shi. In ba dan haka ba wallahi da aradun Allah ko hanyar Ado ba zan yadda mu haɗa da yaron nan ba wallahi. Tana magana tana nufar ɗakin Nabil ɗin, gabaki ɗaya sai masifa take. Turo ƙofar falange ta yi ta yaye ya mushashen labulen da ke ɗakin.
Kwance yake akan katifarsa da ke zagaye da kayan sawansa mai datti, duk akan katifar yake ta tittilawa, in dare yayi ya kwanta a kansu. Daka masa duka ce a gadon baya, "Kai Nabil, tashi don uwarka." Mikewa yana ya mutsa fuska, "Haba inna, wannan wani irin zalunci ne? A ce mutum na kwance amma zaki zo ki wani tashe shi da sassafen nan, kamar ma na ɗaukar miki kuɗi ko na ci wani bashin ki. Rufe min baki sha sha sha, ba gwara ma ka ɗaukar min kuɗi ba, ko fitinan ma za ta tsaya iya kaina. To yanzu dai menene ma da zaki wani tada ne?" Babba Ado da ke sauraron duk abin da suke cewa daga waje, daga murya ya ce, "Mele ne dan ƙaniyanka? Innar tamu kake faɗawa haka dan ma baka da mutunci? To maza maza saka kayan makarantanka ka fito mu je mu ji kiran me ake mana." Waro ido Nabil da sauri jin muryar babban shi da kuma sauri kuma abin da yake cewa wai su je school. Cap, ya tabbatar yau Ade da Lab ba za su je ba. Ƙarshen hukuncin ya ƙare a kansa shi kaɗai, wallahi bai isa ba. Wane shi? Wai ina Nabilun ne? Gani nan babba, ina zuwa. Sai kuma ya ƙasa da murya cikin magiya ya ce, "Dan Allah in nake ce masa bari na yi wanka, kin ji dan Allah?" Hararansa inna ta yi tare da fita a ɗakin. Shi ma miƙewa ya ɗau rigan sai saka wayarsa da ke zaune a gefe ya ɗauka ya saka aljihu tare da ɗaukar soson wankansa kamar gaske. Ya fito a ɗakin, tsugunawa ya gaida babban nashi. Amsawa ya amsa sama sama, "Lafiya ka gan lafiya ka ga Nabil? Kai sauri, kai sauri, kai sauri ka zo mu tafi, na bar shagona a rufe." "To babba," ya ce da sauri ya miƙe ɗau bokati ya ɗibi ruwa ya wuce bayan gida. Yana shiga ya ajiye ruwa ya kama ginin bayan gidan nasu, dama guntu ne, ya ɗale abunsa ya dirƙa ta lungun unguwan. Karkaɗe wandonsa ya ƙara gaba abin shi ya bar su suna jiran gawan shanu. Yau ne gobe ne Nabil bai fito ba, tun Babba Ado na tsaki har ya fara mita yana kwala wa Nabil kira. Gajiya ya da jiran nashi ya tashi ya tsaya haka nan ƙofar banɗakin. "Kai Nabil, canza fata kake ne ko me? Wanka kamar wankan amarya?" Shiru kake ji babu amsa. Inna kan wani tunanin ne ta yi, sai kuma ma ta girgiza kai. "A da shiga banɗakin nan ka duba, in dai na canki daidai to Nabil baya gidan nan yanzu." Da mamaki Ado ya ce, "Kamar ya inna, baya gidan nan kuma? Kai dai shiga ka duba." Babu musu ya shiga, aiko ba kowa sai ruwa da soso. Fitowa yana masifa, "Wallahi inna, Nabil ya raina ni, san ma baya gani na da gashi, ba ni zai raina wayo ba. To na fasa zuwa makarantar, ina da abun yi, amma saboda shi na bar komai nawa na zo mu je. Dalilin neman sa shine ma zai min iskanci ko?" "A'a, ba za a yi haka ba, ka yi haƙuri ka je ka ji dalilin neman nashi, neman naka, kar ka zama irin sa mana. Shi ya ƙi zuwa kai kuma ka ƙi zuwa. Ai saran shi shugaban makarantan ya san da kai. Ka je dai ka ji mai faru." "Shikenan inna, sai na dawo." "To Allah ya dawo da kai lafiya Ado, Allah ya dawo da kai lafiya." Fita a gidan Babba Ado ya kawai. To kasancewar makaranta za a je, za mu je mu ji wace wainar za a toya. A ku ci gaba da haƙuri da yanayin yadda labarin yake zuwa, wanda insha Allah zai canza very soon. Wato yanayin salon zuwan labarin nake nufi zai sauya insha Allah.